Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu mining ICE, duba da ɗimbin tambayoyin da aka samu daga ‘yan uwa masu mining ICE game da lamura da suka shafi shi ICE ɗin. Wannan ya sanya muka zaƙulo kusan tambayoyi ƙwara 80 daga cikinsu. Za mu amsa su a wannan bidiyo insha Allah. Sai dai za mu taƙaita bayani akan tambayoyi da ba sa da buƙatar dogon bayani a kansu, sannan bayani kuma zai tsawaita ga tambayar da ke da buƙatar dogon bayani. Wannan bidiyo yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman ga waɗanda suke da tambayoyi da suke son sanin amsarsu. Wannan yake cewa, "Assalamu alaikum, don Allah ta ya zan gane na yi KYC step 2?" Amsa, shine idan mutum ya ga profile ɗinsa a wajen username nashi ya yi tick da wannan alamar, wannan ke nuna cewa ya kammala KYC step 2. Wannan tambayar kusan iri ɗaya ce da ta farko, ya ce, "Ina up to date amma nawa bai nuna wannan alamar ta tick ba. Me ke faruwa?" Amsa, ba wai updating ɗin application ɗinka shine zai sanya wajen ya nuna wannan alamar ba, a'a, dole sai ka kammala KYC step 2. Wanda ya yi KYC na farko step 1 amma bai yi step 2 ba, kuma a wajen username ɗin shi babu green mark, yaya zai yi ya gyara? Amsar ka ita ce kala amsa da na bayar yanzu. Shin tsakanin amfani da BNB Web3 address na wallet kenan da kuma ICE BSC address na exchanger, wanne ne ya fi? Amsa, ya danganta da wane ne kai. Idan ya zama na newbie ne kai a crypto, to amfani da address na ICE na exchanger ɗin zai fi sauƙi a wajenka. Duba da cewa babu wasu gutsuru-gutsuru tsoma da mutum zai yi, wato daga buhu sai tukunya. In ka tashi kai tsaye cefanar da ICE tokens naka mutum zai yi. Saɓanin wallet, ita dole sai kana da BNB wanda zaka biya gas fee da shi. Bin Usman, sai nake ganin a wannan bidiyo akwai ɗan gyara kaɗan, wato bidiyon da muka yi bayani akan shubhar da ke cikin amfani da address ɗin da ya kamata a yi linking nashi da ICE. Shine sai yake cewa domin BSC wallet address na OKX wallet ICE core team suke nufi da amfani da ita, ba wai ta OKX exchange ba. Amsa, la'akari da abin da su ICE suka wallafa a Twitter handle nasu, sun ambaci BNB na exchange a cikin rubutun da suka wallafa. Kaga kuwa duk wanda ya sanya na BNB daga exchange ɗinsa, hakan ya yi daidai. Amma kuma na ji daɗin wannan bayani, na ji daɗin wannan ta'aliki ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, muna son ire-irenku wanda suke iya binciko wani gyararraki da za mu iya yin kuskure a kan shi. Don Allah, ya ake buɗe OKX wallet? Amsa, mun aje link a comment section da description na wannan bidiyo. Link ɗin da zai sada ku da folder guda wadda ta ƙunshi dukkan wani abubuwa bidiyon da suke da alaka da OKX Exchanger. Komi da komi, daga yadda ake rijistar ta da yadda ake P2P da withdraw na kuɗi daga ita OKX ɗin zuwa bankunanmu na gida da sauransu. Da haka duk mai buƙata sai ya duba comment section ɗin da description domin isa ga wannan folder ta OKX. Don Allah ina da tambaya, na buɗe wallet ɗina da MetaMask ne. Amsa, idan kana nufin cewa ka yi amfani da MetaMask ne wajen linking na ICE ɗinka, to amsar ka shine za a ce babu matsala insha Allah, matuƙar dai ka bi dukkan matakan daidai. Don Allah muna so mu san yadda za mu yi linking wallet address ɗinmu a ICE token, please. Amsa wannan tambaya, kai ma ka duba comment section ko description, za ku ga link mun ajiye na bidiyon yadda ake linking ɗin. Tambaya, menene bambancin current balance da kuma stake balance suke nufi, da kuma ƙarin bayani, shin wanne ne za a yi amfani da shi bayan an yi launching? Amsa, current balance shine jimilla adadin abin da mutum ya tara na ICE, wanda ya haɗar da wanda ya samu daga ɓangaren referrals nashi da kuma tagomashin da ya samu sakamakon lockup da wato staking, da kuma sauran tagomashin da ake samu sakamakon jibintar wasu al'amura a ICE ɗin kamar daily bonuses da sauransu. Shi kuma stake balance yana nufin adadin abin da ka yi staking ɗinsu, ma'ana ka kulle su, wato balance ne wanda ba za ka iya amfani da su ba a halin yanzu har sai shekarun lockup ɗin da ka ɗibar musu sun ƙare. Don haka idan kana son sanin kuma adadin ICE ɗin da za ka iya amfani da su har zuwa nan da Oktoba, Ma'ana waɗanda za su shiga, waɗanda za a rinka ɗiba a ciki ana turo mana su, shine sai ka ɗauki stake balance ka ce minus current balance. Abin da ya baka shine adadin available balance naka. Amma kuma wani zai yi tambaya kuma ya yi mamaki cewa, to me yasa stake balance ɗin ya fi yawa in aka duba? Amsa: saboda ICE sun haɗe duka ICE ɗin da mutum yake samu ta ɓangaren wasu bonuses da yake samu, sun kulle har da su. Duk da cewa kai mutum baka kulle da su ba ɗin, amma kuma su ICE ɗin sun kulle har da su. A ƙarshe, idan mutum yana son sanin ainihin adadin ICE ɗin da za su tura masa akan OKX ɗin shi, ma'ana distribution ɗinmu na wata-wata, to sai ku taɓa daidai jar mark ɗin nan, za ku ga adadin a nan gurbin. A ƙarshe, domin sanin yadda tsarin rabon ICE zai kasance daga yau da aka fara zuwa watan Oktoba ɗin, to ku duba description ko kuma comment section, mun aje link ɗin bidiyo da aka yi cikakken bayani akan haka. Ina da referral ƙwara biyar, amma guda biyu ne suka KYC. Shin za a tura mini ICE ɗina ko kuma sai biyar ɗin dukkaninsu sun yi KYC tukuna za a tura min? Amsa: a'a, ICE babu ruwansu da waɗanda ba su yi KYC a ƙarƙashin referral ɗinka ba, wajen abin da wai za su kalla su la'akari da shi wajen tura maka ICE naka. Kaɗai dai bayani a nan shine, idan har mutum ukun nan sun yi KYC ɗin kuma sun tsallake, to za a tura maka abin da ka samu ne ta ƙarƙashin su. Sannan ƙarin bayani a nan shine, duk wanda a referral ɗinka wanda ka gayyato kuma sai ya daina mining, kun ga a ƙa'ida tunda ya daina mining, ICE ɗinsa za su rinka zagonyewa ne. To ku sani cewa ba su kaɗai ta shafa ba, kai ma da ka gayyato shi za a rinka janye abin da ka samu ta ƙarƙashinsa ne kafin nan. Shin yaya ake yin lockup da kuma unlocking? Amsa: kalmar lockup da muka yi amfani da ita a bidiyonmu na baya duk ɗaya ne da kalmar staking muke nufi. Sannan yadda ake lockup ɗin mun yi takaitaccen bayaninsa a bidiyonmu na farko, da haka kai ma za ka iya dubawa a comment section ko kuma description, ka duba link ɗin. Maganar warware lockup ɗin da aka yi, gaskiya wannan babu wani abu mai yiwuwa dangane da shi. Dole sai shekarun da aka ɗibar wannan lockup ɗin sun ƙare sannan mutum yake da damar da zai iya taɓa su. Ko kuma idan ICE ɗin ne da kansu suka zo da tsarin resetting a karo na biyun, wanda kuma wani al'amari ne wanda za a ce mai wahalar gaske ya kasance. Idan an fara sakar mana ICE, shin za mu iya cefanar da shi ne? Amsa: sosai ma. A karon farko ba a samu tabbaci akan wannan ba, amma yanzu an samu. Tambaya ta gaba. Tambaya ta ita ce, shin da zarar an fara distribution za su ɗora mana coin ɗinsu, za su ɗora coin ɗinsu liquidity ne ta yadda zai ba mu damar mu iya saye da sayarwa da shi, ko kuma sai sun yi launching ɗin blockchain nasu a watan Oktoba sannan za a fara hada-hada da shi? Amsa wannan tambaya ta gabata yanzu nan, da haka ba buƙatar maimaici. Wanda a taƙaice dai, daga ranar Asabar ɗin nan mai zuwa, insha Allah, kowa zai iya zuwa ya cefanar da ICE ɗin shi zuwa naira, ko kuma ya trading, ko kuma ya abin da yake so da shi. Ba wai dole sai an je watan Oktoba ɗin ba kamar yadda aka tsammata a karan farko. Sai tambaya ta gaba. Wai shin in mutum yana da Binance, shin zai iya amfani da Binance ɗin wajen linking na ICE ɗin shi, ko kuwa da OKX zai amfani? Amsa: gaskiya a halin yanzu ba a amfani da Binance, sai dai OKX ɗin kamar yadda ICE suka sanar. Shi ma cikakken ƙarin bayani bisa wannan batu, ku duba description ko comment section na wannan bidiyon namu. Wannan yana tambaya ne game da KYC step 2, ya ce, duk da na yi komai daidai wajen gabatar da KYC step 2 ɗin, amma kuma har yanzu al'amarin ya ci tura, shin ko akwai mafita? Amsa: na farko, abin da zaka fara ɗauka a matsayin mataki game da wannan matsala shine, wanda ko Allah zai sa a dace, shine ka nemi ta wayar ɗan uwanka ko aboki da sauransu, sai ka yi login na account ɗin naka na ICE a wayar wancan ɗin. Ba sai ka sauka daga naka kai account ɗin daga wayarka ba. To bayan ka yi login a wancan wayar, sai ka je ka gwada gabatar da KYC ɗin, insha Allah za a dace. Matuƙar dai matsalar daman daga wayar taka take, ba wai daga kai mai yin abin ba. Idan kuma masu irin wannan matsala sun gwada aiwatar da wannan matakin amma Allah bai sa an dace ba, To za ku iya sake gabatar da issue ɗinku gare mu. Insha Allah sai a sake duba menene abin yi daga baya. Idan kuma a cikin masu sauraronmu akwai wanda ya san akwai wata matsala da ke haifar da wannan, sannan kuma sun san mafita akan hakan, to don Allah a sanar da mu, domin manufar shine a gudu tare a tsira tare. Wanda ba ma a wannan matsalar ba, duk wata issue da ka san 'yan uwa suna fama da ita, wanda kuma mu a wannan YouTube channel ɗin Bin Usman TV Allah bai sa mun gano mafitar ba, to yana da kyau ta ɓangaren ka ka sanar da mu domin a samu 'yan uwa su faɗaka ko su samu mafita akan hakan. Sai tambaya ta gaba take cewa, don Allah ta ya mutum zai yi KYC ɗin shi daga baya? Kamar a ce lokacin da suka turo min KYC ɗin ban yi ba, ma'ana na yi skipping ɗin shi. Shin daga baya a ina zan je na nemo KYC ɗin domin na yi? Amsa wannan tambayar shine, gaskiya a iya sanin mu babu wani guri da zaka je a ce ga gurin da zaka je ka nemo KYC ɗinka a cikin app ɗin ne ko a wajen app ɗin. Kaɗai dai idan Allah ya sa ka dace ne, to kana zuwa zaka danna walƙiya ta mining, za su dawo maka da KYC ɗin. Wannan dai shine. Shi ma wannan amsar da na bayar yanzu ta dace da tambayar da ya yi. Wannan ita ma tambayar akan maudu'in ɗaya ne dai game da KYC step 2. Wannan ina fata idan har kuka ci gaba da mining akai-akai, babu ƙaƙƙautawa, babu fashi, ba makara, to insha Allah za su tura muku da KYC ɗin. Wannan ya ce, na yi sign up da number waya lokacin da na ƙirƙiri account ɗina, sai daga baya kuma sai na log out, ma'ana na fita, sai na dawo domin na yi sign in a karo na biyu, na koma account ɗina. Amma kuma sai na ga sign in da Gmail ne kaɗai a gurin, babu phone number a wajen, ba gurin da zan iya sanya lambar wayan na har na samu damar login. Yanzu ya zan yi? Amsa. Musamman muka yi bidiyo akan wannan issue ɗin, da haka mai matsala irin wannan ya je shi ma ya duba bidiyon da muka yi akan wannan batun. Wannan mai tambayar shi ma mai wannan matsala su je su duba bidiyon, duka mun yi bayani a wancan. Sai dai kuma idan al'amarin again ya ci tura, to sai a sake gabatar da mana da koken al'amarin don a san irin taimakon da za a iya bayarwa wanda ba zai gagara ba. Tambaya ta gaba suna tambaya ne akan lockup, kuma amsar da zan bayar a nan ƙwaya ɗaya ce. Yanzu dai gaskiya babu wata hanyar da za a bi domin rage ko kuma cire lockup ɗin da mutum ya riga ya yi shi a baya. Dole sai kwanakin lockup ɗin da aka ɗibar musu sun ƙare, bisa ga abin da ya tabbata kuma yake sananne gare mu. Sai dai ku yi haƙuri kawai ku ci gaba da mining, domin nan gaba za ku tsinci tagomashin abin da kuka yi na haƙuri. Amma dai ina fatan yawancin masu wannan tambayar sabbi ne a wannan tasha Bin Usman TV, ko kuma zan iya cewa ba sa bibiyar mu ne sau da ƙafa. Domin a bidiyon da muka fara yin sa na karan farko game da ICE a wannan channel ɗin Bin Usman TV, mun yi magana ne akan lockup, inda a lokacin ya ce wa 'yan uwa cewa kar wanda ya yi lockup ɗin shi ya bar shi, kar a yi. Sai dai idan daga baya mutum idan yana da ra'ayi sai ka rinƙa yin abinka, ma'ana sai ka yi lockup ɗinka. Wanda a lokacin har na buga mana misali da irin da na sanin da 'yan uwa suka shiga game da lockup ɗinsu na Pi Network. Wannan dai shine. Assalamu alaikum. Don Allah tambaya ta ita ce, me ake nufi da allocation? Kamar ni na yi allocating na 55% na ICE ɗina. Na Allah ina son ƙarin bayani. Amsa. Amsa wannan tambayar shine, allocation yana nufin wani adadi ne na ICE ɗinka da ka ware wanda za ka yi lockup ɗin shi ko kuma ka yi lockup ɗin shi, ma'ana za ka kulle shi zuwa wani ƙididdigaggun kwanaki ko shekaru wanda a yanzu wanda zai hane ka da damar isa ga su. Waɗannan tambayoyi masu issues ne game da OKX. Wanda mai irin tambaya ta farko ina fatan zai garzaya comment section ko description, za ka sami bidiyo yadda ake verify da kuma rijista na OKX kamar yadda bayanin ya gabata yanzu. Sannan kuma masu matsala da rashin verify na OKX kuma, a halin yanzu gaskiya wasu sun ce za su iya zuwa su sake gwada verification ɗin, wataƙila Allah ya sa a dace.
Ko kuma in ka tafi da niyyar gabatar da wani abu kamar depositing ko kuma withdraw na wani abu a OKX ɗin, za su baka dama kai confirming na details ɗinka da ka sanya a baya. To mutum sai ya koma dai yanzu ya je ya jarabta ɗin. Wannan misali, abu muhimmanci wajen ɗaukar hoton shine ana so komai ya fita tartar, ma'ana hoton ID card ɗin da na fuska ya zama na ba su yi dishi-dishi ba ko makamancin haka. Sai dai kuma idan har kun yi hakan amma ba a samu mafita ba, ma'ana yanzu kun je kun sake jarabta a karo na biyun amma dai again KYC ɗin bai wuce ba. To daman ICE sun fitar da wata mafita cewa bayan listing da za a yi a OKX Exchange, again sun ce za su yi listing na shi ICE ɗin a ɗaya daga DEX da muke da ita, wato Uniswap. Da haka a bidiyon jiya sai na baiwa masu matsala da OKX shawara cewa duk wanda OKX ɗinsa ba ta yi verify ba, to shawarar da zan bayar shine idan sun tashi linking na address nasu na ICE mining app, to sai su yi amfani da na wallet kawai, imma MetaMask ko kuma OKX Web3 wallet ko kuma Trust Wallet. Kenan ko mutum bai buɗe OKX Exchange ba, ko kuma ya buɗe ta amma kuma ba su yi masa verify ba, zai iya amfani da sauran wallets ɗin da muka ambata. Da haka misali wanda ya amfani da wallet ɗin, musamman Trust Wallet, idan ya so in an fara trading a Uniswap, sai ku tafi Uniswap ɗin ku gabatar da trading ɗin da kuke so ku yi akan game da ICE. Shin waɗanda suka yi lockup 100% babu su kenan a cikin waɗanda za a tura musu ICE? Amsa, i, babu su. Sai dai wannan ba zai hana mutum idan yana ra'ayi ya je ya yi linking na address ɗin nashi ba. Duk da cewar ko ya yi linking ɗin, to baya dai daga cikin waɗanda za a yi rabon ICE ɗin da su. Kenan idan an yi distribution ɗin, ba dama mutum ya iya sayarwa har sai watan Oktoba, ma'ana ya sayar da ICE ɗin nashi? Amsa, a'a. Za ka iya zuwa ka sayar da ICE ɗinka mana, amma kuma sai ranar Asabar ɗin nan ta 20 ga watan Januwari za su buɗe damar withdrawal. Wanda suka yi amfani da MetaMask, shin babu matsala? E, wanda suka yi amfani da MetaMask babu matsala. Matuƙar dai sun bi dukkanin tsarin komai daidai. Na taɓa buɗe OKX amma na manta da password, yaya zan yi? Amsa, sai ka je ka yi forgetting password a OKX ɗin naka. Tambaya ta a nan ita ce, ni na buɗe wallet ɗina na Web3 wallet ta OKX da daɗewa, amma kuma na yi amfani da keyless ne, ma'ana na bi tsarin keyless ne, sai yanzu kuma na ga kun yi magana akan wata wallet ɗin mafi tsaro. To don Allah yaya zan yi yanzu kuma? Amsa, ai kamar yadda muka yi bayani a baya a wancan bidiyon cewa mutum yana da zaɓi, duk wanda ka zaɓa a ciki yayi, in ma dai keyless ɗin ne ka zaɓa ko kuma seed phrase ko kuma hardware wallet, duk zaɓin yayi, ya danganta da ra'ayin mutum. Ni matsala ta a nan shine na buɗe wallet na OKX amma ba su taɓa bani seed phrase ba, saboda haka ina yanzu zan shiga na ganawa shi seed phrase ɗin, ma'ana passphrase ɗin nawa? Amsa, i, daman in dai lokacin da mutum ya zo buɗe wallet ɗin shi ka zaɓi yin amfani da keyless ne, to daman ba za su ba ku passphrase ba, domin tsarin ita keyless ɗin ya bambanta da ita ta seed phrase ɗin, ba a ba da passphrase a cikinta. Assalamu alaikum. Matsalar da nake fuskanta a kan KYC step 2 shine idan na shiga Twitter, idan na copy na link ɗin nawa wanda na yi retweet nashi, idan na dawo a ƙarshe ba a bani damar na kammala KYC ɗin ko kuma baya kammaluwa KYC ɗin nawa. Amsa wannan tambaya irin ta ɗazu ce, cewar mafita abin da za ku shine ku je ku samu wata wayar sai a gwada yin KYC ɗin a cikinta, sakamakon tunda har kun tabbatar da cewa komai daidai kuke yin sa. Kun ga idan matsalar ba daga mutum ba ce, to hakan na nuni cewa matsalar daga wayar mutum take ko kuma daga su ICE ɗin take. Shin ban makara ba idan na ce zan buɗe ICE yanzu na fara mining? Idan kuma ba zai yiwu ba, don Allah a sanar da ni. Amsa, sosai ma zai yiwu mana. Za ka iya fara mining ɗinka na ICE duk da cewa mining ɗin ya kusa tsayawa. Sai dai idan har ka mai da hankali sai ka zo ma ka zarce waɗanda suka daɗe ma a cikin tafiyar. Shi ma mai wannan tambayar ya duba bidiyon mu da muka yi bayani game da shubhar da ke tattare da sanya address na ICE.
Insha Allah zai samu ƙarin bayani a can. Wallet address ɗina bai zo daidai da address ɗin da ICE suka ce a duba ba. Yanzu ina mafita? Amsa. Bidiyon fa da muka yi wannan bayanin, ba wai wallet address muka ce ba, a'a, contract address muka ce, irin bayanin da muka yi a wancan bidiyon. Wanda wannan shine contract address ɗin da su ICE ɗin suka bayar, ba wai wallet address ɗin muke nufi ba, a'a, ku gane bambanci. Akwai bambanci tsakanin contract address da kuma wallet address. Yana da kyau da wanda abin ya ɗan sa shi ruɗani, to ya je ya sake kallon wancan bidiyon da muka yi wannan bayanin a nutse, domin a samu a fita daga kokonto da kuma shubha. Dan Allah, wanda bai KYC na OKX ba, yaya zai yi kenan, dan Allah please? Amsa. Yadda zai yi shine ya je ya amfani da ko dai MetaMask wallet ko kuma Trust Wallet ko kuma ita kanta wallet ta OKX ɗin. Shin idan an tura mutum ICE ɗin shi, zai shiga OKX wallet ne ya duba? Amsa. E, a'a. A yanzu haka sun fara sanya wa mutane ICE tokens nasu ne a OKX. Sai dai kuma mutum idan ya duba email ɗinsa ne kaɗai zai gani. Sai dai turo maka da saƙon email ne cewa ka shirya karɓar ICE ɗinka suna nan tafi, ko kuma ka ga notification a ICE a OKX application ɗinku. Wanda idan muka kwantar da hankulanmu, kowa insha Allah zai ga ICE ɗin nashi, account nashi. Imma OKX ne, MetaMask ko Trust Wallet, insha Allah. Wai da gaske haka ne cewa kar mutum ya kashe datar wayar shi tun daga gobe lokacin da aka fara shirye-shiryen ICE network? Amsa. Wannan zancen sam ba haka yake ba. Kawai ka ɗauke shi kawai a matsayin yashashen zance abin shekarwa. Waɗanda suke da makamanciyar matsala irin wannan ta login. Wasu sun zo login ne misali, al'amarin sai ya ci tura suka kasa. Wasu kuma sai bayan sun yi login ɗin, amma kuma maimakon su ga account balance nasu na ICE, kawai sai su ga ya dawo sabo, ma'ana ICE ɗin ya gudu. To duk mun yi bidiyo dalla-dalla game da wannan batun, mutum zai iya maido da ainihin account nashi na ICE da sauran bayanai da muka yi a wancan bidiyoyin. Da aka ku duba comment section ko description na wannan bidiyo domin samun link ɗin da ya dace da irin tambayar ku. Amma kuma dole fa sai ka sanya ainihin Gmail ɗinka ko lambar wayarka wanda da ita ne ka buɗe account ɗinka a karan fari. Matuƙar dai kana so account ɗin naka na ainihi ya dawo. Sannan a taƙaice, duk wanda yake da wani abu yake son sani OKX ne, game da OKX ne ko ICE a wannan YouTube channel ɗin namu, to simple, ba sai ya wahalar da kanshi ba. Idan kuna so kawai sai ku rinka shiga, sai ku shiga YouTube, sai ku fara rubuta Bin Usman TV, sannan sai ku rubuta kala abin da kuke nema. Insha Allah za ku ga bidiyon exactly ya fito. Assalamu alaikum, ni tambaya ta ita ce, shin idan mutum yana son ya yi login na ICE a wata wayar, ya zai yi? Amsa. Tsarin da kake bi kai login a wayarka, haka zalika shi zaka bi a wayar wani in kana so kai login a wayar tasa. Ta hanyar ka fara downloading na application ɗin na ICE, sai mutum ya ƙarasa matakan da suka rage. Idan kuma wanda za ka yi amfani da wayar tasa daman can yana mining ICE a tashi, to kawai sai ya log out daga app ɗin, in ya so kai sai ka yi sign in, ko kuma ku yi amfani da clone app domin ku yi sign in da account naka, ba sai ya yi log out nashi ba. Assalam, tambaya na shine, na buɗe OKX amma kuma ban san passphrase ɗina ba, ya zan yi? Wannan yana nufin watakila fa lokacin da ka zo buɗe account ɗin baka zaɓi ka buɗe da seed phrase ba, watakila sai ka zaɓi keyless. Wannan amsar bayanin da zan anan shine ka je ka yi updating na OKX application ɗin. Idan ya ƙi yi kuma, to gaskiya matsalar daga wayarka ne. Eh, yana da kyau gaskiya, yana da kyau gaskiya a ringa isar da wasu bayanan a wajen 'yan uwa, domin kar abin ya taƙaita a guri ɗaya, ya zama na taƙaitattun mutane ne suke amfanuwa da batutuwan da muke ɗorawa. Domin akwai wasu suna can suna neman ire-iren waɗannan abubuwan, amma kuma bai kai gare su ba, kuma suna da buƙatuwa zuwa gare shi, wanda rashin hakan yake janyo wasu faɗa cikin asara. Wani lokacin nakan manta cewa ku rinƙa sharing na bidiyoyinmu, musamman waɗanda kuka san 'yan uwa suna da buƙatuwa zuwa gare su. Hikimar wannan shine domin dai a gudu tare kuma a tsira tare. A ƙarshe, muna sane da addu'o'in 'yan uwa gare mu. Allah ya saka da alkhairi. Muna fatan Allah ya haɗa fuskokinmu A gidan Aljanna Firdaus.